Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma za mu yi bibiya zuwa ga ɗaya daga cikin sunaye na Allah, Ar-Raqibu. Sunan Allah Ar-Raqibu. Shi wannan suna na Allah yana daga cikin sunayen Allah mafiya girma, wanda za ka iya amfani da shi ta hanyoyi da yawa. Ƙaramci za mu ambaci guda uku. Misali, wannan suna na Allah za ka iya amfani da shi, za ki iya amfani da shi musamman idan mace ta samu ciki, tana jin tsoron gushewarsa ko zubewar shi, ko kuma shi kansa mahaifi ɗin miji ya zama yana son dawwamar wannan ciki ya ɗore har a haifi abin haihuwar nan cikin albarka. To ana iya riƙo da wannan suna na Allah musamman ga mata waɗanda suke ta fama a ce an samu ciki yana ta zubewa. To idan kuka yi riƙo da wannan suna, bi ƙudratillahi ta'ala, Allah zai tsaye da cikin nan ba zai riƙa zubewa ba. Wannan suna na Allah shine Ar-Raqibu. Ar-Raqibu. Sunan Allah Ar-Raqibu, ya Raqibu. To wannan suna na Allah ya Raqibu za a iya karanta shi ƙafa bakwai ba wahala. Wala Allah a ruwa ne, wala Allah a cikin sujuda ne, sai ki sha da nufin ya Allah wannan ciki ka tabbatar man da shi kuma ka sanya min albarka ga duk irin abin da ka bani na haihuwa. Kai za ki iya yi, shi kansa mijinki zai iya yi. Bi ƙudratillahi ta'ala idan aka yi riƙo da wannan ana ci gaba, wannan ciki zai dawwama ba zai zube ba. Akwai mataki na biyu kuma, misali a ce ga yanayi na tafiya ya same ka, musamman a yanayin halin tsoro da rashin aminci da muke fama, ko kuma yanayi na haɗarin hanya. Lokacin da ka fito gida ko ka hau hanya da nufin ka yi tafiya, kana neman kariyar Ubangiji. A nan ma za ka iya ambaton sunan Allah ɗin nan ya Raqibu ko da ƙafa bakwai ne. Mutum ma zai iya ambata ko a wancan bagiren ka iya yi fiye da ma haka fa, ko 70 ma za ka iya yi. To idan mutum ya karanta ƙafa bakwai da nufin ya Allah Ubangiji ka tsare ni a cikin wannan tafiya, ina tabbatar mana za ka je lafiya bi ƙudratillahi ta'ala. Wasu za ku ga daga cikin tsarin magabata sukan ɗora hannunsu a wuya haka, sai su ce ya Raqibu, ya Raqibu, ya Raqibu, ya Raqibu, ya Raqibu, ƙafa bakwai da nufin ya Allah ka tsare mana wannan hanya mu je lafiya mu dawo lafiya. Shi wannan suna na Allah na Ar-Raqibu, kai ko da mutum ne kake jin tsoronsa ko jin tsoron cutarwarsa wanda ya nuna maka ƙahariya, wannan za ka iya tunkararsa da Ar-Raqibu, ya Raqibu, Allah ka tsare ni ka bani gagara dan sunanka Ar-Raqibu. Falamma tawaffaitani kuntu antar raqib, kuntu antar raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. A cikin suratul Ma'ida ne, idan mutum ya bibiya zai ga yadda Allah ya fito da wannan suna. Falamma, magana Annabi Isa alaihi salatu wassalam ce, falamma tawaffaitani antar raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Wannan babban suna ne na Allah da za a iya riƙo da shi a irin wannan gaɓoɓi da wasu ma wanda iyayenmu malamai za su fito da shi. Assalamu alaika ya Rasulallah.